رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka a nan masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan rana ta Alhamis, yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2026. A yau ma insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin aya ta nawa ce? Aya ta 6 zuwa ta 9, kamar yadda jiya muka fara bayani a kanta. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Mazajen da suke jifan matansu da zina kuma ba su da shaidu sai su kansu, Allah ce fa shahadatu ahadihim, to shaidar ɗayansu, arba'u shahadatin billah, rantsuwa huɗu, zai yi rantsuwa huɗu da Allah, innahu lamina sadiqin, cewa lalle shi yana daga cikin masu gaskiya akan abin da ya jefi matarsa da shi. Wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Rantsuwa ta biyar, cewa lalle la'anar Allah ta tabbata a kansa idan ya kasance daga maƙaryata. Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamin al-kadhibin. Abinda zai kawar mata da azabar haddi ita kuma shine ta yi rantsuwa huɗu, ta yi rantsuwa sau huɗu cewa lalle shi yana daga cikin maƙaryata akan abin da ya jefe ta da shi na zina. Wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Rantsuwa ta biyar kuwa shine cewa lalle fushin Allah ya tabbata akan ta idan ya kasance daga cikin masu gaskiya. Wannan su ne ayoyin da suka sauka waɗanda suke bayanin li'ani yayin da aka samu miji ya tuhumi matarsa ko ya jefe ta da aikata zina, ko kuma tana da ciki Ya yi da'awar cewa ba cikinsa ba ne. A jiya mun ji sababin saukar wannan ayar, sababi guda biyu waɗanda suka zo a cikin sahihai ne. Akwai hadisin Abdullahi ɗan Abbas wanda yake ba mu labarin cewa Hilal ibn Umayya shi ne haka ta faru gare shi, kuma a kansa ne waɗannan ayoyi suka sauka. Sannan hadisin Sahal ibn Sa'ad wanda yake nuna mana cewa Uwaimir al-Ajlani shi ne haka ta faru gare shi tsakanin shi da matarsa, kuma waɗannan ayoyi suka sauka domin su tabbatar da hukuncin da ke tsakaninsu. Waɗannan rantsa-rantsa guda biyu, guda hurhudu, da kuma shaidawa da la'anar Allah ga shi mijin da zai yi wa kansa idan ƙarya yake, ko ita ta yi wa kanta shaida da kira wa kanta hushin Allah idan ƙarya take, wannan shi ake kira li'ani. To shin li'ani yana faruwa ne yayin da mutum ya ga matarsa da wani yake tuhumar ta da zina, ko yake tuhumar su da zina, ko kuma koda bai ganta da wani ba amma dai bai yarda da ita ba yana tuhumar ta da aikata zina? To anan malamai sun yi saɓani. Wasu daga cikin malamai, musamman ma mafiya yawan malamai, sun tafi ga cewa ba sharaɗi ba ne sai idan ya ganta da wani da idansa, ko da tuhuma ce kaɗai ta shiga tsakaninsu, to yana iya zuwa ya yi da'awar li'ani ko su gabatar da li'ani shi da ita. Ba sharaɗi ba ne sai ya ganta tana aikata alfasha. Wannan wasu daga cikin malamai kuma kamar Imamu Malik, shi ya tafi zuwa ga sharɗanta cewa ba a li'ani sai idan mutum ya ga matarsa da wani, saboda wannan shine zahirin hadisin Hilal ibn Umayya da kuma Uwaimir al-Ajlani. Su abin da ya faru da su shine kowannensu ya kama matarsa da wani, sannan waɗannan ayoyi na li'ani suka sauka. Don haka shi Imamu Malik ya taƙaita hukuncin akan abin da sababin saukar ayar ya zo da shi, amma sauran jumhurin malamai sun tafi kan cewa ba sharaɗi ba ne, domin mutum yana iya yin li'ani da matarsa domin ya kore ɗan da take ɗauke da shi a cikinta, ba wai ya ganta da wani ba ne, a'a, cikin da take ɗauke da shi ne bai yarda cewa cikinsa ba ne, saboda watakila yana da awar shi bai taɓa kula ta ba tunda aka yi musu aure, shi bai kula ta ba, saboda haka ina ta samu ciki, ko kuma a'a, tunda aka yi auren nan shi bai da lafiya, ko ba wanda zai iya saduwa da matarsa ba ne, ko kuma baya gari, ko kuma an ɗaure shi, ya yi laifi an ɗaure shi, sau haka yana can kurkuku a ɗaure, saboda haka dai bai yarda cewa cikin nan nasa ba ne. To kaga anan yana da damar ya yi li'ani don ya kore ɗan da take ɗauke da shi a cikinta, ba wai don ya kama ta da wani ba, don yana zargin cewa cikin da take da shi ba nasa ba ne, domin ba a yin ciki sai ta hanyar aure ko kuma ta hanyar zina. Saboda haka idan shi bai yarda cewa ta hanyar aurensa ne ta samu cikin nan nata ba, to kaga kenan yana zarginta ne da zina. To wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, kuma daga cikin malaman Malikiya Ibn al-Arabi a cikin littafinsa tafsirinsa Ahkamul Qur'an, wannan ya rinjayar cewa ba sharaɗi ba ne sai idan ya kama su da wani, a'a, ko da tuhuma ce yake yi, ko kuma tana da cikin da bai yarda cewa ɗansa ba ne. Sannan ayar da ta ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matansu da zina, a nan ayar ta ƙunshi dukkan wani wanda zai jefi matarsa da zina, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, sawa'un bawa ne ko kuma ɗa ne, dukkaninsu sun shiga cikin umumin wannan aya. Wallazina, wannan ismul mausul allazina ɗin ya ƙunshi dukkan wani miji da zai ainihin zargi matarsa ya tuhume ta da aikata zina. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik ibn Anas da sauran malaman Madina, shine ra'ayin Imamu Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya da Abu Thawr da Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam. Duka waɗannan malamai sun tafi akan cewa ayar ta ƙunshi dukkan wani miji da zai tuhumi matarsa, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, yana iya wato yin li'ani tsakaninsa da ita.
Bawa ne ko kuma ɗa ne ba bawa ba, saboda dukkan wani wanda rantsuwarsa abin nan, dukkan wani wanda sakinsa ya inganta, to li'aninsa ma ya inganta. Saboda haka suna ganin wannan zai iya abin nan. Amma daga cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa a'a, wannan ayar ta taƙaita ne akan musulmi kaɗai, kamar Abu Hanifa yana da wannan ra'ayi cewa ayar ta taƙaita ne akan musulmi kaɗai, domin Allah ya yi magana shaida ce, ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. Saboda haka magana shaida ce, kuma shaida ya ce ba a karɓarta sai daga musulmi, wanda ba musulmi ba ba za a karɓi shaidarsa ba. Don haka shi ya taƙaita abin akan musulmi kawai. To amma dai magana sahihiya shine wannan aya ta ƙunshi dukkan wani wanda zai tuhumi matarsa da zina, to suna iya yin li'ani ko da ba musulmi ba ne, saboda li'ani rantsuwa ce ba shaida ba, rantsuwa ce ba shaida ba. Man sahhat yaminuhu sahha li'anuhu, wanda duk rantsuwarsa ta zanta ingantacciya to zai iya yin li'ani kuma. Amma cewa shaida ce saboda Allah ya yi amfani da kalmar shaida, wannan ba dole ba ne. Kalmar shaida a larabci shahada takan zo da ma'anar rantsuwa, kamar yadda Allah ya ce fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima. Za su rantse da Allah cewa rantsuwanmu ta fi rantsuwarsu. A nan shahadatuna yana nufin aimanuna, wato rantsuwanmu da muka yi ta fi rantsuwar waɗancan su biyu da suka yi. Saboda haka kaga shahada a nan tana nufin rantsuwa. Haka nan da faɗar Allah subhanahu wata'ala, idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar yashhadu ko nashhadu da ma'anar rantsuwa, ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafikai suka zo maka, qalu suka ce nashhadu, muna rantsuwa, innaka la rasulullah. Kalmar nashhadu tana nufin rantsuwa a nan, saboda haka kalmar shahada tana zuwa da ma'anar rantsuwa. Abinda yasa aka ce nan nashhadu rantsuwa suke nufi, can da Allah ya ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, kaga Allah sai ya ambaci rantsuwa suka yi na cewa sun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sai suka riki wannan a matsayin garkuwa da za su kare kansu daga kisa. Sannan a kissar ita wannan mula'ana da ta kasance, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawud ko ruwayar Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laulal ayman lakana li walaha sha'nun. Wato kissar Hilal ibn Umayya ya ce laulal ayman lakana li walaha sha'nun, ba dan rantsuwar da suka yi ba, yayi ita ma ta yi, yadda ɗan nan aka haife shi da kamannin wanda ake zarginta da shi, to da akwai wani abu babba da zai kasance tsakanina da ita, wato da sai ya yi mata haddi. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan rantsuwa da suka yi da cewa al'aiman rantsuwa ce. To wannan magana ita ce rajihi. Saboda haka a magana wadda take rajihi shine ayat ta ƙunshi dukkan wani wanda zai yi da'awar cewa matarsa ya same ta da wani, ko kuma yana tuhumar cikin da take ɗauke da shi ba nasa ba ne. To mu'amalar da za a yi wa mutumin da ya yi wa matarsa ƙazafi, za a yi masa ne akan mataki guda huɗu, matakai guda biyar kai, kamar yadda wannan ayoyin suka nuna da kuma hadisan da muka karanta, hadisin Abdullahi dan Abbas da kuma hadisin Sahal ibn Sa'ad. Za mu ga cewa mu'amala ce da za ta gudana akan matakai guda biyar. Mataki na farko, yayin da mutum ya jefi matarsa da zina ko kuma ya yi da'awar cewa cikin da take ɗauke da shi ba nasa ba ne, to farkon abin da za a matakin farko shine a ce ya kawo shaidu, a ce ya kawo shaidu. To a nan da miji da sauran waɗanda za su jefi wasu da zina, wato wanda zai jefi wani da zina, wata da zina wanda ba mijinta ba, da kuma mijin da zai jefi matarsu da zina, a nan duk sun zama ɗaya ne. Kowanne ana buƙatar ya kawo Shaidu guda huɗu. Shine Allah ya ce walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da shaidu. Ashe kaga abu da farko shine a ce su kawo shaidu waɗanda za su gani, shaidu huɗu, shaidun gani da ido, wanda za su tabbatar da cewa abin da suke zargi ɗin haka ne, wanda za su tabbatar da zargin da suke yi. Don haka idan miji ya kawo shaidu huɗu wanda suka ba da shaidar cewa eh, tabbas abin da ya zarge ta da shi su sun tabbatar sun gani da ido, to a nan shi kenan sai a tsayarwa da wannan mata haddi, sai a tsayar mata da haddin zina, shine arrajmu, shine a jefe ta kamar yadda musulunci ya tanada. A wannan lokacin ba za a buƙaci ita ta zo ta yi rantsuwa ba, magana ta ƙare tunda an samu shaidu guda huɗu. Don dama Allah subhanahu wata'ala ya sanya dalilin yin rantsuwar shine ba a samu shaidu guda huɗu ba. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da shaidu. Kaga ashe idan suka samu shaidu to maganar li'ani kuma bata taso ba. Saboda haka babu maganar a ce ta zo ta yi zo yayi li'ani ko kuma ita ta yi li'ani, matuƙar ta kawo ya kawo shaidu sai a tsayar mata da haddi. Saboda haka babu maganar ta kare kanta bayan tabbatar abin da ta yi, kuma al'amarin ƙazafi a nan ya ƙare. Wannan shine ra'ayin mafiya yawan malamai, cewa idan ya kawo shaidu shikenan ba maganar a ce ita ma ta yi rantsuwa, sai dai a yi mata haddi, magana ta ƙare a nan. Amma Imamu Shafi'i ya saba da sauran malamai a nan, shi yana ganin cewa tana iya kare kanta daga azabar haddi ko da kuwa shi mijin ya kawo shaidu. Saboda me? Saboda shi Imamu Shafi'i ya bambanta tsakanin shaidu da miji yake kawowa cewa matarsa ya an same ta da laifin zina, da kuma wani mutum can da ya tuhumi wata can daban ya kawo shaidu. Idan wani ne can ya tuhumi wata mace can daban ba matarsa ba, sai a ce ya kawo shaidu. In ya kawo shaidu to za a yi mata haddi ne bil ijma. In ya kawo shaidu huɗu to za a yi mata haddi bil ijma. Amma idan miji ne ya kawo shaidu, to idan Imamu Shafi'i ya togaciyarsa da cewa shi hukuncin sa li'ani ne. Saboda bai ya ce? Saboda Allah ya raba tsakanin wallazina yarmuna almuhsanati da kuma wallazina yarmuna azwajahum, kowanne ya bashi hukuncin sa daban. Saboda haka idan wani ne can ya zargi wata can da aikata zina, to abin da za a buƙaci ya zo da su shaidu huɗu. Idan ya zo da shaidu huɗu shikenan za a tsayar mata da haddi. Amma idan miji ne, to ko ya kawo shaidu huɗu, to tana nan da wannan damar da Allah ya bata na cewa wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamin al-kadhibin. Tana da wannan damar ita ma ta yi rantsuwa huɗu tare da kira wa kanta hushin Allah a karo na biyar domin ta kare kanta daga azabar haddi. Saboda haka shi ya bambance tsakanin wannan da wannan. Amma da yawa daga cikin malamai sun saba masa a nan, suna cewa ai Allah cewa ai walam yakul lahum shuhada, Allah bai faɗi hukuncin li'ani ba sai da ya ce idan ba su da shaidu. Kaga idan suna da shaidu shikenan maganar li'ani ba ta taso ba. To idan yana da shaidu, miji yana da shaidu wanda suke tabbatar da cewa maganarsa da ya faɗa gaskiya ya faɗa a kanta, to shin yana da zaɓi akan ko ya kawo shaidu ko kuma ya yi da ya zaɓi li'ani? Domin akwai bambanci, in ya kawo shaidu to shikenan daga lokacin za a tabbatar mata da haddin kisa ne na rajamu. Amma idan li'ani aka yi, ya yi rantsuwa ta yi rantsuwa, to a nan kaga za ta kuɓuta, a nan ba za a yi mata rajimu ba. Saɓanin idan shaidu ya kawo, bisa ra'ayin jamhur ba ta da ma damar ta yi rantsuwar. A bisa ra'ayin yawancin malamai ba ta da ramar kuma rantsuwa in dai har shaidu ya kawo, sai dai kawai a tsayar mata haddi. To shine suke tambaya cewa to shin miji yana da damar ya zaɓi ko da yana da shaidu, ya ce to shi ba zai yi amfani da shaidun da yake da su ba, zai yarda ya yi rantsuwa, ita ma ta yi rantsuwa. Kaga a nan shi ya wanke kansa daga zargin ƙazafi, ya wanke kansa daga zargin a ce ya yi mata ƙazafi, a yi masa bulala 80. Sannan idan yaro ne take ɗauke da shi a cikinta, ya kore wannan yaron da kansa. Sannan ita kuma ta samu damar ta yi rantsuwar ita ma don ta kare kanta daga azabar haddi. To nan ma malamai suka yi saɓani. Imamu Malik da Imamu Shafi'i suna cewa haƙƙinsa ne, ko dai ya kawo shaidu shi kenan a tsayar mata da haddi, ko kuma ya fasa kawo shaidun ya zo a yi li'ani. To a nan ya ba ta wata dama na ita ma ta kare kanta, sannan shi ma kuma ya samu damar kare kansa daga haddin ƙazafi na cewa ya jefe ta da abin da bata yi ba. Amma Abu Hanifa da Dawud ibn Ali al-Zahiri su suna ganin cewa matuƙar dai akwai shaidu, to babu maganar ya ce zai yi li'ani. Za mu ga cewa mazhabar Imamu Malik da ta Imamu Shafi'i a nan ta fi sausauci, ta fi dama-dama, domin a bawa ita matar damar kare kanta. To wannan shine mataki na farko, matakin neman shaidu. Mataki na biyu, yayin da ya zanto mijin ba ya da shaidu, ba ya da shaidu akan abin da ya yi ma matarsa ƙazafi na cewa ya same ta yana tuhumarta da laifin zina ko ya kama ta da wani suna zina, to a lokacin sai a ce to shikenan ya zo ya rantsuwa, ya zo ya rantsuwan nan, rantsa-rantsan nan guda huɗu cewa gaskiya ya faɗa, sannan a ta biyar kuma ya la'anci kansa idan ƙarya yake, ya kira wa kansa la'anar Allah idan ƙarya yake, kamar yadda ayar ta bayyana. Idan ya yi rantsuwa guda huɗu sannan ya la'anci kansa idan ƙarya yake a ta biyar, to shikenan shi ya wanke kansa daga zargin ƙazafi, ya wanke kansa daga zargin ƙazafi. Amma wannan kuma ba zai zama hujja ba da ita kuma za a auka mata a ce to shikenan tunda ya rantse shikenan sai a je a tsayar mata da haddi. A'a, wannan ba shi yake nuna cewa dan ya rantse ba, ya yi rantsa-rantsan nan guda biyar, shikenan ya tabbata cewa ta yi lalata. Abinda kawai shi ya amfana da shi daga rantsuwar shine ba za a yi masa haddin ƙazafi ba. Amma zai yiwu ya zama ƙarya yake, zai yiwu ya zama gaskiya yake. Ba lalle ne ya zama mai gaskiya ba, tana yiwa kawai ƙarfin hali ne da tsaurin ido ya sa shi ya yi wannan rantsuwa, amma a bisa ga haƙiƙa ƙarya yake mata. Saboda haka wannan rantsuwar tashi kaɗai ba zai sa a tabbatar da laifinta ba. To idan ya ce ba zai yi rantsuwar ba fa, ya ce shi ba zai rantse ba, ba zai kuma la'anci kansa ba. An ce da shi to tunda ka yi mata wannan tuhuma ba kuma kada ba kuma ba kuma ba kuma ba kada kuma shaida, to ka zo ka yi rantsuwa huɗu ka la'anci kanka a ta biyar. Ya ce kai, wannan abu ya masa girma, ba zai yi ba. To shikenan sai a je a yi masa bulala, sai a masa bulala 80, domin ya yi mata ƙazafi ba tare da shaida ba, ya yi mata ƙazafi ba tare da shaida ba. Hukuncinsa ya koma can waccan aya ta farko, wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Saboda haka yanzu ya tuhumi matarsa, ya jefe ta da ƙazafi kuma ya kasa kawo shaida. To shikenan sai a ce a tafi da shi a yi masa bulala 80. Wannan shine maganar mafiya yawan malamai, jumhurin malamai maganar su kenan cewa za a yi masa haddi ne. Wannan sun yi kiyasin sa da ita matar kanta. A ita matar cewa aka yi wa yadra'u anha al'azab an tashhada arba'a shahadatin billah. Abinda zai kore mata, zai kawar mata da haddi shine ta yi rantsuwa guda huɗu, sannan ta cike ta biyar da cewa wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Kaga aka ce wa yadra'u anha al'azab, wato idan bata yi ba to haddi ne zai biyo baya. To sai aka ce shi ma idan bai yi ba kenan abin da zai biyo baya shine haddin kazafi. A ce ya mata kazafi, sai a koma waccan aya ta baya, ce wallazina yarmuna azwajahum thumma lam wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam takul lahum thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. To sai a koma ga waccan ayar, sai a masa hukuncin kazafi, a yi masa bulala.
Sannan li'ani da miji yake yi, yana yi ne don ya kuɓutar da kansa, don ya kuɓutar da kansa daga haddi. To kaga idan ya ce ba zai yi ba, kaga kenan bai kuɓuta ba, sai haddi ya biyo baya. Idan wanda yake ajnabi, wato wani can daban, idan ya jefi wata mata can daban da aikata zina, ya ce mata mazinaciya, aka zo ya ƙi kawo shaidu, ya ƙi kawo shaidu, kaga haddi za a yi masa, haddin ƙazafi za a yi masa. To shi ma a nan in ya ƙi li'ani, to haddin ƙazafi ya kamata a yi masa. To wannan shine ra'ayin yawancin malamai, amma Abu Hanifa ya saba wa sauran malamai akan haka. Shi yana ganin tunda an ce li'ani zai yi, to li'anin zai yi, saboda haka sai a je a tsare shi har sai ya yarda zai zo ya yi li'anin. Tunda dai har ya yi mata wannan zargin, to babu abin da zai ƙwace shi sai dai ya zo ya yi li'anin ko ya ƙaryata kansa. Saboda haka za a je a tsare shi har sai ya yarda ya yi li'anin, amma ba za a ɗauko hukuncin ajnabi a bashi ba. Hukuncin ajnabi shine wanda ba matarsa ya jefa ba, shi wannan hukuncinsa idan bai kawo shaidu ba a yi masa haddin ƙazafi. To shi Abu Hanifa ya ce to wannan hukunci ne na wani can daban da ya jefi wata mata can daban da ba tasa ba. Amma idan matarsa ne, shi Abu Hanifa ya ce a'a, ba a ɗauko wancan hukuncin a raba masa ba, saboda shi yana ganin haddi baya tabbata ta hanyar ƙiyasi. Shi yana ga cewa jumhur sun tabbatar da haddi ne ta hanyar ƙiyasta mijin akan matar da Allah ya ce wa yadra'u anha al'azab, da wannan ƙiyasin suka yi amfani, amma ba nassi ne ƙarara ba. Saboda haka suka tabbatar masa da ƙiyasi, don haka shi yana ganin suka tabbatar masa da haddi. Don haka shi yana ganin lalle idan haka ta faru sai dai a je a tsare shi har sai idan ya yarda zai yi abin nan. Amma mafiya yawancin malamai sun saba masa akan wannan. To wannan shi ta ce marhala ta biyu, wato mataki na biyu, shine a neme shi ya zo ya yi rantsuwa, shine rantsuwar li'ani. Marhala ta uku, wato mataki na uku, shine idan ya yarda ya yi rantsuwar, to kuma sai a zo mataki na uku, shine sai a nemi ita ma matar ta fito, ita ma ta yi rantsuwar da za ta wanke kanta daga wannan zargin da ya mata. Saboda haka ta yi rantsuwa guda huɗu cewa ƙarya yake yi, ta sake rantsuwa ta biyar tare da kiran fushin Allah a kanta idan mijinta gaskiya yake faɗa. Idan har ta yi haka, to ta wanke kanta daga haddi kamar yadda ayat ta nuna. To idan ta ƙi yadda fa, ita ma ta ce ba za ta yi rantsuwan nan ba saboda abin ta ji shi da girma, da haka ba za ta iya rantsewa rantsuwa huɗu ba, ta jawo kanta kuma hushin Allah a karo na biyar, wato a rantsuwa ta biyar. To idan ta ƙi yarda ta yi, mai hukuncinta? To nan ma an saba tsakanin malamai. Saɓaninsu kuwa shine saboda Allah da ya ce wa yadra'u anha al'azaba, al'azab ɗin da Allah ya faɗa, me yake nufi da shi? Jumhurin malamai, da yawa daga cikin malamai sun ce al'azab ɗin da Allah ya faɗa yana nufin haddi, yana nufin haddin zina, wato haddin zina, cewa abin da zai kawar da ita daga haddin zina shine ta yi wannan rantsuwar. Idan har ta ƙi yarda ta yi rantsuwar, shikenan wannan haddin zinan ya tabbata a kanta. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, shine ra'ayin shine mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da wasu daga cikin Hanabila, kuma shine mafi maganar mafi yawancin malamai, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya naƙalaito daga Ad-Dhahhak Ibn Muzahim, yana cewa shine qawlu akthar ahli ilmi, da yawa daga cikin malamai abin da suka faɗa kenan. Kuma wannan shine zaɓin Ibn Hazm daga Zahiriya, kuma shine ra'ayin Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim da kuma Sheikh Salih Ibn Uthaymeen. Duk suna ganin cewa idan ta ƙi yarda ta yi rantsuwa, to abin da zai biyo baya shine haddin zina, shine ta'zir ake nufi, ana nufin horo, ba wai ana nufin haddi ba. Saboda haka yadda ya ce mijin za a tsare shi har sai ya yi li'ani, to ya ce ita ma haka za a tsare ta har sai ta yi li'ani, har sai ta yi li'ani. Ya ce domin al'aslu shine ismatu dami, a tsare jini ka ai abin da za a zubar da jini, shine al'aslu, shine asali, shine ka'ida.
Saboda haka tunda al'azab aka faɗa ba a ce haddi ba, to shi yana ganin kada a tafi da nisa a ce haddi za a yi mata. Al'azab shine a hora ta ta hanyar aje a tsare ta har sai ta yarda ita ma ta zo za ta yi wannan, ta yi wannan li'ani. Amma kawai kasancewar ta noke ta ƙi yarda, yana cewa wannan ba zai halatta jininta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yahillu damu mri'in muslim, jinin musulmi haka kawai baya halatta sai da dalili. Saboda haka dole ne a samu bayyana, a samu shaidu. Rashin rantsuwarta ba shaidu ba ne da za su sa a zubar mata da jininta. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun tafi akan wannan ra'ayi na Abu Hanifa, kamar Aljuwaini ya tafi akan haka, haka na Ibn Rushd daga cikin Malikiya, shi ma yana ganin wannan shi ya fi sassauci. Maimakon a ce idan ta ƙi yarda ta yi rantsuwa a je a jefe ta, to shi yana ganin har yanzu ba a samu hujjar da zai sa a zubar da jininta ba. Saboda haka suna ganin cewa a batta, illa iyaka a je a tsare ta har sai ta yarda ta yi wannan rantsuwar, sannan ko kuma ta yi ikirarin cewa eh lalle ita zinar ta yi, to sai sannan za a yi mata hukunci da abin da ta yi ikirari da shi. To sai mataki na huɗu. Mataki na huɗu, bayan ya yi rantsuwa ta yi rantsuwa, kowa ya jawo wa kansa la'anar Allah ko fushin Allah, dukkaninsu sun yarda sun yi wannan. To sai a zo mataki na biyar, shine raba aurensu, rabuwar aurensu bayan li'ani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Uwaymir al-Ajlani, ya ce la sabila laka alaiha, kai da ita babu kuma wani abin da zai ƙara haɗa ku, kun raba hanya kai da ita, wato aurenku ya zo ƙarshe. To a nan malamai saɓanin da suka yi, me ya sababu tafriqa bainahuma? Shin li'anin da suka yi shine yasa auren nasu ya rabu ko a'a a shi alƙali ne zai zartar da sakin, shi alƙali ne zai hukunta sakin tsakaninsu? Wato li'anin da suka yi shi ne ya tabbatar da sakin, shi alƙali kawai zartarwa zai yi, ko kuma a alƙalin shi ne zai tabbatar da sakin ya kuma zartar? To al'imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad, waɗannan al'a'immatu thalatha, duk sun haɗu akan cewa shi wannan li'anin shi ya raba tsakaninsu. Daga zarar ta yi rantsuwa, ya yi rantsuwa, ita ma ta yi rantsuwa, to shi kenan aure ya zo ƙarshe, aure ya zo ƙarshe, babu kuma sake haɗuwa a tsakaninsu. A hujja da Imamu Malik ya bayar da sauran waɗanda suke tare da shi, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, shine faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam la sabila laka alaiha, babu kuma wata hanyar da za ta haɗa ka da ita. Ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su ne cewa bayan sun gama li'ani, li'ani ya tabbata ya cika tsakaninsu, to shikenan hanya ta raba tsakaninsu. Saboda haka kaga li'anin shine ya raba su. Shi dai kawai abin da alkali zai yi shine zartar da wannan hukuncin, amma ba shine zai yi hukuncin daga farko ba, ta yadda idan bai yi ba a ce tana nan a matarsa. A'a, shi mai zartarwa ne kawai, zai zartar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta a zartar, kuma ko da bai zartar ba, Allah ya riga ya zartar, ya riga ya tabbata, la sabila laka alaiha, ba wata hanyar kuma da za ta ƙara haɗa ka da ita. Nabi ya hukunta cewa ba matarsa ba ce. Amma Abu Hanifa, kamar sauran matsaloli nan ba ya saba musu, shi yana ganin cewa alƙali ne zai zartar da hukuncin kisa, abin hukuncin saki, amma ba wai li'anin da suka yi ne ya tabbatar da hukuncin kisa, abin nan saki ba. To idan ya dawo shi miji bayan ya yi wa matarsa zargi, bayan ya yi masa zargi, ko watakila ya yi rantsuwa, sai ya dawo ya karyata kansa, sai ya dawo ya ce gaskiya ƙarya yi, kuma shaiɗan ne ya roɗe shi, suna ‘yan tsama ne, ya rasa abin da zai mata, kaza kaza kaza, ya ta ƙoƙarin kare kansa, ya ƙaryata kansa.
To gashi can Annabi ya ce la sabila laka alaiha, babu hanya da za ta ƙara haɗa ka da ita, kun raba hanya. To in ya da ya ƙaryata kansa, za su dawo su haɗa hanya, ta dawo su ci gaba da zama, ta zama a matsayin matarsa. To al'aqrab annahu yajuzu lahu an yatazawwajaha lakin bi aqdin jadid. Ya halatta ya aure ta, amma sai an sake ɗaura aure, sai an sake ɗaura aure. Da suka yi li'ani shikenan rabuwa ta tabbata, ba za ta zama matarsa ba bayan ya ƙaryata kansa, sai an ɗaura aure sabo. Domin abin da zai sa ta zama ta haramta gare shi har abada yanzu babu shi, shine tuhumar da ya yi mata da cewa ya same ta da laifin zina. Wannan tuhumar da ta sa har suka zo suka yi li'ani ita ce ta sa ta zama haramun a gare shi har abada. To yayin da ya karyata kansa, to wannan tuhumar ta kau. Saboda haka as-sabab qad zala fa ka'annahu lam yujad, da shi da babu yanzu duk ɗaya. Saboda haka sai a dawo a sake ɗaura aure, ta koma ta ci gaba da zama a matarsa. Idan muka koma ƙissar Hilal ibn Umayya da ma ƙissar Uwaimir ibn Sahma, za mu ga cewa sun ambaci wanda suke tuhumar matansu da shi. Uwaimir ya cewa ya ga wani tare da ya ga wani tare ko ya ga wani tare da ita, lalle ya san waye shi. Abin nan shi Hilal ibn Umayya ma har ya faɗi sunansa, Sharik ibn Sahma. To idan mutum ya zo, wato miji ya tuhumi matarsa da wani da cewa ya kama su suna zina ko yana tuhumar su sun yi zina, to idan suka yi la'ani shi da matarsa, ya wanke kansa daga haddi na matar. To shi kuma wancan da yi wa ƙazafi fa, shi ma yana nan ana yana yawo, kuma ana jin labarin cewa wane ya zarge shi da zina da matarsa. Kaga wannan wani ƙazafi ne kuma ƙari akan wanda ya wa matarsa. Idan ya wanke kansa daga ƙazafin da ya wa matarsa ta hanyar li'ani, haddin ƙazafin da ya yi mata ya faɗi daga kansa, to akwai sauran ƙazafi ɗaya a kansa na mutumin da ya wa ƙazafi, ya dangana masa zina alhalin bai kawo shaidu ba. To a nan malamai sun yi saɓani, shin in ya yi li'anin yadda haddin ƙazafi ya faɗi daga kansa na matarsa, to shin namijin ma da yawa ƙazafi shi ma haddinsa ya faɗi da kansa? To a nan an samu saɓani. Imamu Shafi'i yana cewa yasqutu anhu haddu qazfir rajuli, haddin ƙazafin da yawa wannan mutum shi ma ya faɗi. Ta ce domin Allah subhanahu wata'ala haddi ɗaya ya faɗa tak, bai kuma tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba cewa an tsayarwa da Uwaimir ko Hilal ibn Umayya an tsayar masa da haddin ƙazafin mutumin da yawa ƙazafi. Bai zo a cikin ruwayoyin ba cewa bayan sun yi li'ani da matansu an nemi kuma a tsayar musu da haddin ƙazafi akan waɗancan mutanen. Amma Imamu Malik da Abu Hanifa su suna ganin cewa li'aninsa wanda tsakaninsa ne da matarsa, idan ya yi ya wanke kansa daga yi wa matarsa ƙazafi, babu haddi a kansa na ya yi wa matarsa ƙazafi. Amma fa wancan mutumin akwai haddin ƙazafinsa yana nan, idan ya nemi a tsayar masa da haddi, ya nemi haƙƙinsa, to dole a tsayar masa. Suka ce su ma abin da ya tabbata a sunna babu cewa waɗancan mutanen sun zo sun nemi a tsayar masa da haddin ƙazafin da ya musu, babu mutalaba. Kuma shi ƙazafi haƙƙi ne, idan wani ya maka ƙazafi ba dole ba ne sai mahukunta sun kamo shi sun masa haddin ƙazafi bulala 80, sai idan kai ka kai ƙara kana neman haƙƙinka. Wannan karatun shine muka yi bara. Sai idan wanda aka yi wa ƙazafi ya nemi haƙƙinsa. To.
To su ko ba a ji cewa sun zo sun nemi haƙƙinsu ba. To tunda ba su nemi haƙƙinsu ba, annabi ba zai ce a je a nemo su ba, su zo a abin nan, su zo gashi wani ya musu ƙazafi, su nemi haƙƙinsu a yi musu horo. Saboda haka tunda ba su nema ba, to babu maganar a ce a ruwaito cewa an yi musu haddi, an yi wa Uwaimir ko Hilal ibn Umayya an masa haddi. To wannan shine zai haɗa duka hukunce-hukuncen da waccan aya da ta gabata ta cewa duk wanda ya jefi wani da zina ba a yi da shaida a yi masa bulala 80. To wannan hukuncin yana nan ko da da matarsa ya jefe shi da zina, ya jefe shi da cewa ya yi lalata da matarsa, to yana da haƙƙin ya je ya bi kadi a nema masa haƙƙinsa na ƙazafin da aka yi masa. Amma idan bai nema ba, to shi kenan. Sai mataki na biyar na ƙarshe shine nafiyul walad. Yayin da ya zanto shi miji yana tuhumar cewa cikin da take ɗauke da shi ba nasa ba ne, to idan suka yi li'ani, ya yi rantsuwa ta yi rantsuwa, to daga lokacin aurensu ya zo ƙarshe, ta zama ba matarsa ba har abada, kuma ɗan da yake cikinta ba za a danganta masa shi ba. Ya kore ɗan da ke cikinsa daga kansa, ba a danganta masa shi bayan ya yi li'ani. Wannan bittifaƙil a'immatul mazahib al-arba'a, duk mazhabobi guda huɗu sun yi ittifaqi akan wannan, Hanafiya wal Malikiyya wal Shafi'iyya wal Hanabila. Saboda hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Umar, wani mutum yake cewa anna rajulan la'ana imra'atahu fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wantafa min waladiha. Wani mutum yayi li'ani da matarsa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kuma kore wa kansa ɗanta, ya kore wannan ɗa daga kansa cewa ba ɗansa ba ne. Fa farraqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bainahuma, sai annabi ya raba tsakaninsu, ya raba tsakaninsu, ce to shikenan babu aure, aure ya zo ƙarshe. Sannan wa alhaqal walad bil mar'a, annabi ya riskar da wannan ɗan zuwa ga ita matar, wato ya zanto ɗanta ne amma shi ba ɗansa ba. To wannan shine hukunci idan mutum ya yi li'ani da matarsa ya kore ɗan da take ɗauke da shi, to wannan ɗan ba za a danganta shi da shi ba, ba za a danganta shi da shi ba, amma ita ɗanta ne tunda ita ta yi cikinsa kuma ta haife shi. Domin babban hadafi na li'ani shine kore nasaba, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad, ya ce innahu ajallu fawaidil li'an, shine abin da nafiyul walad, buƙatar shi mijin ya ce ɗan da take ɗauke da shi a cikinta ba nasa ba ne. Idan ya zanto za su yi li'ani ko ba a kore masa ɗan ba, to kaga buƙatarsa ba ta samu ba, kuma babban hadafin shar'anta li'anin bai tabbata ba. To idan mutum ya yi da'awar ɗa da take ɗauke da shi ba nata ba ne har ya yi li'ani, to sai daga baya kuma ya dawo ya ce gaskiya ya gano kuskure ya yi, ɗan nan ɗansa ne, saboda haka yana son a ba shi ɗansa ko a danganta masa ɗansa, shi kenan ya dawo ɗansa. Domin ba buƙatar shari'a ba ta bar wani baya da uba, ba shi ne abin da makasudin shari'a ba a ce ga wannan an same shi baya da uba, kowa ana so a sami ubansa. To shi tunda har ya yarda shi ne ubansa, shi kenan sai a yi ilhaƙin ɗan da shi, illa iyaka kawai yanzu kuma haddin bulalar ƙazafi ta dawo kansa kuma. Idan ita matar ta nema, idan ita matar ta ce to shi kenan tunda yanzu kaya da ɗanka ne, ni kuma ka min ƙazafi, don haka sai an yi maka bulala 80, in ta nemi wannan to za a yi masa. Amma in ta ce to shi kenan tunda dai ka gane kuskuren ka, ka dawo kaya da ɗanka ne, to shi kenan ni ma na yafe maka abin da kai mun, to babu kuma maganar a kamo shi a yi masa bulala. Saboda haka ya zama ɗansa ne, Kuma zai gaje shi. Wannan ijma'i ne na malamai, babu saɓani a kansa. Idan miji da mata yayi mata zargin kasafi, yayi mata zargin zina, amma ba su yi li'ani ba, ba je gaban alkali sun yi wannan rantsa-rantsan da aka ce su yi ba, to ɗan yana nan ɗansa ne, ba zai kore ɗan da take yake cikinta ba, domin ba a kore ɗa a shari'ance sai ta hanyar li'ani, saboda al'aslu shine alwaladu lil firash, alwaladu lil firash. Haka ba za a kore ɗan ba dan kawai ya ce ta yi zina, sai in yayi li'ani. Shi yasa wannan DNA da ake amfani da shi yanzu don tabbatar da nasaba, a shari'ance ba zai yi aiki ba, a shari'ance ba zai yi aiki ba. Ita shari'a tana dogaro ne da zahiri, ko da kuwa zahirin ya saba waƙi, domin da haka ne shari'a za ta fi gudana ba tare da an shiga rudani ba. Amma in aka ce ba da zahiri za a aiki ba, to za a iya shiga rudani. Shi yasa ku kula a cikin ƙissar Hilal ibn Umayya, wanda ya tuhumi matarsa da cewa ɗan da take ɗauke da shi ba ɗansa ba ne, ɗan Sharik ibn Sahma ne. Annabi ya ce in ta haife shi da sifa kaza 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 kaza, to ɗan Sharik ne, kuma ta haife shi hakan. Kaga wannan zahiri ya tabbata, ko in ce waƙi ya tabbata, amma wannan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kamo Sharik a yi masa haddi ba. Ko an ji wannan labarin? Babu. Saboda ba a samu shaidu da suka shi bai yi itirafi ba, bai yi ikirari ba na cewa eh shi yayi kaza ba, ba kuma samu shaidu ba, to babu a dalilin da za a sa yi masa hukunci, ko da kuwa an haifi ɗan irinsa, ko da ɗan yayi kama da shi kama a tsaga kara, ba za a yi masa hukunci ba. Da haka Annabi bai ma waiwaye a ce a je a nemo shi ba, ya ci gaba da gararan basa, ya ci gaba da harkar gabansa. To haka hukuncin yake, ko da a ce za a je a yi DNA ya tabbatar da cewa ba ɗansa ba ne, a DNA ce a ce ba ɗansa ba ne, amma kuma tana ɗakinsa, ba su yi li'ani ba, to alwaladu lil firash walil ahir hajar. Shi kuma wanda ya yi zinar da ita ya tafi a banza, ba zai samu komai ba, ba za a danganta masa ɗan ba. Wannan ya faru da Utba ibn Abi Waqqas, kamar yadda aka sani a kissar da suka yi da'awar ɗa nasa ne ko ba nashi ba ne. Ƙarshe tabbata ba nasa ba ne, amma kuma saboda an haife shi ala firashihi, ala firashi Zam'a, aka haife shi ala firashi Zam'a, ɗan na Utba ne, ɗan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas, amma kuma an haife shi ala firashi Zam'a, ɗan uwan Sauda bintu Zam'a, shi a wannan mahaifinta. Sai zamana Annabi ya tabbatar da cewa alwaladu lil firash walil ahir al hajar, amma Annabi ya ce wa Sauda ihtajibi anhu ya Sauda, kakki ci gaba da zama tare da shi, ki ɗauka ɗan uwanki ne. Amma ba a tabbatar da wani hukuncin danganta shi zuwa ga wancan ba. Saboda haka DNA ba wani abu ne da zai tabbatar da zina ba, a ce a je a yi DNA a samu cewa wannan da wannan ya tabbata cewa wannan ɗan nasa ne, shine ma masa hukuncin zina. A'a, haka nan ba za a amfani da shi wajen kore nasaba ba. Kuma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne kamar yadda yake faruwa ga wasu su kwashi 'ya'yansu ana zaune lafiya, su je su ce wai a musu DNA don su tabbatar da 'ya'yan nasu ne ko ba nasu ba ne. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce, ko ba ƙaramin sharri ba ne, domin abu ne da zai haddasa fitina a cikin al'umma. Irin wannan ya faru a Uganda. Ya faru a Uganda shekara mun haɗu da mataimakin mufti na ƙasar Uganda a wani taro. To shi ne yake ba mu labarin haka da ta riƙa faruwa a cikin ƙasar. Kusan ƙasa ce Da ake yawan samun zinace-zinace da sauran abubuwa dai na baɗala, ta yi ƙaurin suna. To sai iyaye maza suka riƙa ɗaukan 'ya'yansu a ciki har da musulmin cikinsu, sai su ɗau 'ya'yan sai su je a yi gwaji. To da an gwada wannan sai a ga, a to wannan ba su yi daidai ba, ba nashi ba ne wannan ma. Gidaje suka yi ta rushewa, gidaje suka yi ta rushewa malam. Abu ya tsananta fa, su kuma masu sana'ar DNA ɗin suka ƙara yawa, aka je aka yi ta sawo injinan DNA malam. To kaga anan ma za ta samun taɓargaza, a yi ta ba da fake result. To ƙarshe sai da gwamnatin ƙasar ta nemi shi mufti cewa dan Allah ya fito ya fatawa, ya gaya wa mutane wannan abin da suke ba halal ba ne. Duk da ba musulmi ba ne, amma ya san cewa musulmi suna jin kiran shari'a. Saboda haka da ya fito ya yi da'awa, ya yi fatawa, shine abin ya yi sauƙi, ya yi sauƙi. Kuma koda mutum zai je ya ɗauki 'ya'yansa a je a gwada a ce duk 'ya'yansa ne, ya saka wani rashin yarda tsakaninsa da matarsa. Wato duk zaman da muke da kai, ashe ni kana min wani gani-gani, kana min wata tuhuma, yanzu ne ka yadda cewa ni mutumiyar kirki ce. To daga lokacin kuma za a taɓa samun yarda da juna ba, yarda da juna. To kaga wannan duka shari'a ba ta yarda da shi ba. Idan miji da mata, miji ya zargi matarsa da cewa ɗan da take ɗauke da shi bai yarda ɗansa ba ne, ko yana zargi, amma ba a kai ga yin li'ani ba, to tana nan, yana nan a ɗansa, ba za a kore masa nasabarsa ba ko da ya zargi uwarsa. Saboda hadisi ne tabbata a cikin sahihaini daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, wani mutumin ƙauye ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce inna imra'ati waladat gulaman aswada wa inni ankartuhu. Ya ce matata ta haifi yaro baki, shi balarabe ne fari tas, ita ma balarabe ya ce fari tas, amma sai ta haifo yaro baki kirin. Ce na matata ta haifi yaro baki, ban yarda ɗana ba ne. Manzo Allah ya ce hallaka min ibil, kana da raƙuma? Tunda mutumin ƙauye ne. Ce eh, ina da raƙuma. Annabi ya ce meye launin raƙumanka? Ya ce humrun, jajaye ne. Manzo Allah ya ce a cikinsu akwai baƙaƙe? Ya ce eh, akwai baƙaƙe mana. Annabi ya ce to ya aka yi suka zama baƙaƙe? Sai ya ce irqun naza'aha ya Rasulullah, asali ne ya fisge su. Wato can cikin kakannin raƙuman akwai wani can baƙi, saboda haka baƙin ya fisgo shi, da baƙin ya fisge shi, shi ma ya zama baƙi. Ya ce to kai ma la'alla haza irqun naza'ahu, shi ma wannan ta yiwu ka dai bincika ko a cikin kakanninka akwai wani baƙi ko baƙi-baƙi. Saboda haka shi ne wannan asalin ya fisge shi. Saboda haka Annabi bai ba shi dama ya kore ɗansa ba, bai ba shi dama ba. A ruwayin Muslim, Abu Huraira yake cewa huwa hina idhin yu'arridu bi an yanfiyahu, yana ƙoƙarin ya kore ɗan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba shi wannan daman ba. Shi saboda haka ko da an samu zargi, idan ba a kai ga yin li'ani ba, to shikenan ɗa yana nan ɗansa ne. Ana nuna min lokaci yayi, insha Allah gobe za mu karkare wannan ayar. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.